Ijiya, ɗan ijiya, ɗan ijiya, kowa na kuka da shi. Ɗan ijiya, ɗan ijiya, ɗan ijiya, kayan caji ne da shi.
Kai, ɗanga, ɗanga, taho, taho, magana nika son yi ma. Kai, zanna nace da tsaye na magana da kai. Yanzu ɗan ga wagga rayuwa da ka ɗauko ma kanka, kana ganin tana haifar maka ɗa mai ido. Kwanan ka 4 baka cikin gidan, yanzu kuma ka kakkalta kayanka za ka shirin gida. Ɗan ga, ka wa Allah, ka wa Allah, ka san abin ƙwarai. Ka ga kai ɗaya a ɗa guda wanda Allah ya ba mu duniyar ga. Don Allah, don Annabi, ɗan ga ka natsu.
To shin wai ke inna wai, duk wanda ka taya ya samu abin da za a ci gida, ya taya ya kwajaja ta abin ga ta ya samu abin ga da za a ci gida, sannan a ci kuma ba na ƙwarai na ba.
Kai, ba shi nika nihi ba. Ba shi nika nihi ba, ka tai ka biɗo abin da ba ka zanna ka natsu ka zan mutum ka yi karatu.
Assalamu alaikum.
To, ga babanka nan ma ya taho.
Ɗan ijiya, irin albarka. Ai na tafi can wurin da kuka zama an ka ce kawo nan gida. To, san da zuwa.
Wallahi wai kwaɗan so kankana nika yi mai.
Dakata, dakata. Ba ni so. Ke kika sa ma yaron ga idanu. To ba ni so. Don Allah ki bari. Ba ni so.
Mai gida, sa ido fa kace. Kwana ne 4 ko kai baka gane shi da idanunka ba.
Ni ce miki, kakki min ƙarya. Ni na ga abina, na san inda abina kuma ciki. Ko ba ni so. Ke ina Zara?
Zara ta tafi wurin niƙa.
To tashi ɗauko min hura. Na ɗauko min hura. Ba ni so magana. Ina ɗan ijiya?
Gani baba.
Tashi tai ka ban masin ta isko ka nan. Yawwa. Ina ɗan ijiya?
Baba.
Abin da an ka saba.
Baba, ban mance ba, ciyaman ya kira can ni yanzu.
To, don Allah ina gaishe shi. Awo, sai kun dawo, Allah shi muku albarka kaji.
To tai baba, zan
Na gode to. Yawwa. Kina ina wai? Daga wurin lokaci. Ga kina ta hannu. Ko baki kare ba. Wallahi in kisa walsa ta kamin, wallahi ke an sanadiya.
Allah shi taimake ka, shi ƙara ma lafiya.
Alhamdulillah. Sarkin fada.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya baka lafiya. Liman. To alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan lokaci wanda ya sa na kira ku domin mu yi bayani akan wagga ƙasa tamu.
Hakko. Gaskiya ne.
Mutanenmu masu kiwon dabbobi daga sakin dabbobinsu ko a'a suna shiga cikin gonakin mutane, ana kawo min waɗannan ƙorafi-ƙorafi.
Gaskiya ne.
To suna na ga ya dace mu san hanyar da ya kamata mu yi don mu magance waɗannan abubuwa.
Wagga magana da kai, ranka daɗe, ka yi ta daidai lokacinta. Saboda mutanenmu wallahi tallahi suna da matsala. Faɗa musu magana aka yi, ranka daɗe, amma inda an ka faɗe ta nan aka barinta. To ranka daɗe, wagga magana da ka yi, ranka daɗe, wanga kira da ka yi, ka yi shi daidai lokaci ne. Kuma mu mun ji, kuma mun yadda.
Ai kai sarkin fada ba sai ka yi kuwa ba. Waɗanga matsalolin bi iznillahi nasara za mu ci gare su. Ai dama shugaba na da adalci ga al'umma ta. Don haka yau kuwa da zai yi mai sauƙi ta Allah so za a ciwo kan al'amarin.
Haka na.
Ba da daɗewa ba Allah ya yarda.
Haka na ranka. Haka na.
Iznillahi.
Haka na liman.
To masha Allah. Ina godiya ƙwarai da irin haɗin kan da kuka bani. Ina Sankira?
Ranka shi daɗe.
Ka tabbatar da ka shiga cikin wanga gari nau. A shaida ma kowa na ce duk mai dabba shi kama dabba ta.
Gaskiya na.
Saƙo ya isa ranka shi daɗe.
Saboda ba ni son a samu matsala. Abinda a fata na, wanga gari wanga shekara mu gama da manoma da makiyayan mu lahiya.
Saƙo ya isa ranka shi daɗe.
To madalla. Ina fata kun gamsu.
Gaskiya na ranka.
Na gode ƙwarai da wanga haɗin kai da kun ka bani. Ina godiya. Masha Allah. Shiga nake gida.
A hito lahiya. A hito lahiya. A hito lahiya.
Mansi, kun san me zan gaya muku ne wai?
A'a oga, sai ka.
Eh fa harkan nan fa na fara rashin gane mata. Ya kamata fa mu ma mu shiga duniyan nan fa a dama da mu. Ba zai yi a ce wai dilanci sai sadaga kawai ƙwaya kawai za a zan kai ba. Kun dai gane ai.
Maganatan oga.
Majiyantan ina.
Oga, mu mun daɗe mana wannan tunanin manci. Illa kawai umarninka muke jira.
Gaskiya ne, ba mu da wata matsala. Amma da mun muna da irin ciyaman a duniyan nan. Mun san duk wani abu da zai taso.
Ƙwarai kuwa.
Babu abin da zai iya rinjayen mu. Za mu shiga lungu da saƙo. A idan muka je wata duniya, shigowa da wani abu ya kawo hannunka ba komai ba ne.
Ba matsala.
To mu oga kawai mashiryatan mashigatan ma'aikatan.
A mun matsalantan ma babu ta inda ni na maciya matan mana watan. A mamiyatan ma matsalantan ma mu shigatan mago a yi da mu din yi. Maganatan.
Maganatan oga.
Gudanar da aiki cikin Babu wata matsala.
Ma babu matsalatan. Mashiyatan. Makowatan makamatan ma'aikatan matayantan.
Wannan
A shige kawai. Manci.
Zara. Zara.
Eh, innan.
Yan saboda Allah Zara, ga wanke wanke nan duk ke tara ko guda aikin komi baki, ga kuma gida yayi kace kace. Saboda Allah Zara, ke komo waje kina ta lace lace wanki. Yanzu ke Zara, saboda Allah baki kojin kunya mutane su to su gane ki haka cikin bakar dauda ga gida yayi kace kace. Zara, magana fa kai miki.
Ni fa kin sai inda na gaya miki ni asma gare ni.
Yanzu ke Zara har kina da wata rashin lafiyar da ni ban san da ita cikin gidan ga muna tare da kiya. To bari ka gani. Ni kan bani zana da cikin bakar dauda haka.
Haba inna, haba inna. Na haɗa miki ban da lafiya, asma garin kin to kina ta.
Amma dai ke kan Zara albasa ba ta yi halin ruwa ba, kuma ke kowa sanin ba irin tarbiyyar da ni koya miki a nan.
Kun san me? Daga yanzu duk wanda aka ba kaya to ya kawo min cittata a hannu, don kun san ba na wasa da citta.
Wannan gaskiya ne oga. Ai ko mu ba mu sun muna yin wasa da citta, saboda citta tana da matuƙar muhimmanci a gurinmu, kuma tana da rawar da take takawa a cikin aljihunmu. Don haka ba za mu yadda mu yi wasa da citta ba. Amma gaskiya oga, da a ce an samu lokaci an je an kai gaisuwa ga mai girma ciyaman, saboda ciyaman ya mana komai a rayuwa.
Wannan gaskiya ne manci. Ya kamata a ce mun kai wa ciyaman ziyara, sabida ciyaman ya daɗe yana mana hidima, ya daɗe yana kula da lamuranmu, ya take mana kan maciji inda muke wasa da wutsiyar macijin. Ya kamata a ce mun ziyarci ciyaman.
Idan da wannan yaba kyauta tukuici. Ai ba za mu ba albasa ruwa ba mu mance da yalo, ko ba haka ba ne?
Yanda ciyaman ya zama mana uwa ya zama mana uba a cikin garin nan, da kyau a ce mun gwada mai halacci ko ina mu nuna mu nashi ne.
To ai shi kenan, ba matsala. Idan mun samu lokaci za mu je mu gaida ciyaman.
Wannan gaskiya ne.
Salamu alaikum. Jama'ar Dabakale. Mai gari ya gaishe ku. Ya koma ya gaishe ku. Ya ce a sanar da ku cewa yana buƙatar jama'a wannan gari a haɗu a fadarsa. Salamu alaikum jama'a Dabakale. Mai gari ya gaishe ku. Ya koma ya gaishe ku. Ya ce a sanar da ku cewa yana buƙatar kowa a fadarsa, ba ɗaga ma kowa ƙafa ba. Ye kuwa jama'a garin Dabakale, mai gari ya gaishe ku, ya koma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku cewa yana buƙatar kowa a fadarsa.
Hanyoyin sun rabu, na ga wani wuri, ga wani gida can mai baƙin
Oga, ina tsinkan hazo yana ɗan tasowa.
Ga nan zuwa, insha Allah za ka gani.
Kai kana tunanin wannan hazon zai yi ruwa kuwa?
Zai yi ruwa mana.
Eh.
Mu afka mai kawai.
To, gani nan zuwa. Okay.
Ba mu wayan mu in ka ƙare. Ba za ka wada ba? Kai, zo nan. Wane gida kake? Daga wane gida kake an ka ce? Ka san shi ne?
Wannan baƙuwar fuska ce unguwar nan.
Ka san mu?
A'a, ban san ku ba.
In an kai ma tambaya akan mu za ka ba da amsa?
A'a.
Wace hanya ka biyo?
Nan na biyo.
Ware dun, ware an ka ce.
Ranka ya daɗe, na roƙe ka, don Allah ga gaba mu bata, na roƙe ka.
Wannan gabat yanzu aka fara.
Dan Allah kar ka yi faɗa da su. Idan na rasa ka ya zan yi?
Da duka alamu wannan yarinyar zazzafa ce. Yanzu ka fi son rayuwarta da taka rayuwa.
Monta! Kai, yare aka yi?
Daidai officer.
Ya gari?
Alhamdulillah, ya aiki?
Da ina haka?
Wala na je nan ne in ɗan so wani abu in koma cikin gida.
To da Allah ayi a sako uniform ayi.
A insha Allah za a yi.
Dan muna cikin dama ina son ganin ka. Ko wani yaro wanda aka ce ma Ɗan Ijiya.
Ɗan Ijiya.
Ɗan Ijiya.
Ɗan gidan Mallam Sule mai buzu ko?
Eh, shi fa.
Okay, na ji, na ga ina ji labarin yaro. Me yake?
Abubuwa da yawa waɗanda ya kawo mana matsaloli cikin gari gashi.
To.
Satar waya, ƙwace, da shaye-shaye, da shiga a kama awakin mutane, da cimma matattaki masu cikkuna a aza musu adda a ce sai sun kawo waya.
A nan garin nan?
Nan cikin garin ga. To mu dai mun yi bakin waye, mun yi, mun yi, abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Shi da muka ce to za mu jira kumanda ya dawo sai mu gaya mishi ko akwai matakin da zai ɗauka wanda ya namu.
Ƙwarai akwai mataki, za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki game da shi. Don haka ku tafi ka faɗa musu a shigo uniform a ta aiki. Wannan abu ba ni ƙyalewa na ba, kafin oga ya jiya za mu ɗauki mataki mai kyau a kan shi. Ka fahimta? A yi niyya a hito aiki.
Thank you, sir.
Wannan abu bai ƙyaluwa wannan shi gaskiya. A yi niyya a shiga uniform, lokaci yayi.
Thank you, sir.
Na gode.
Well done.
Mutanen Kursasa, kuna lahiya? Lahiya lau. Ya ƙoƙari? Ya abubuwa? Wata ɗazu kuna nan?
Tun ɗazu muna nan.
Allah sarki, Allah sarki. Ya abubuwa? Ku yi hankuri, kun san ko cikin gidan ba zaune nake ba.
Gaskiya.
Yanzu haka akwai mata da yawa cikin gidan.
Gaskiya. Allah ya taimaka.
Ya mutanen ku?
Lahiya lau.
Kowa na nan ƙalau?
Kowa lafiya lau.
Alhamdulillah, masha Allah. Sannan issue ɗin ku ban manta ba. Eh, ban manta ba. Maganar issue ɗin nan wurin ku ban manta ba. Wani abin da za a yi yanzu zan ba ku ɗan wani abu. Inda Allah sai ku raba ku biyu kawai. Sai ku gaya mutanen ku cewa ban manta ba. Ban manta ba.
Godiya muke.
Kun gane ko?
Godiya muke. Godiya muke.
Just ku biyu kawai. Sai ku musu bayani.
To, za su ji.
Na gode. Ina gaida mutanen ku. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Ah, it's not easy. Politics. Hello? Okay.
Ɗan Ijiya ne.
Insha Allah. No problem.
Ɗan Ijiya ne. Bai jin magana.
Kai. Ɗan Ijiya and the boys. A'a. Ɗan Ijiya and the boys. Ɗan Ijiya and the boys. Ah, wai kana nan? Kwana da kwanaki ba labarin ka. Ba labarin ganin ku, nace to Allah ya tsare.
Wallahi abubuwan na dai manci ga su ga kamar su.
Ya bai bani mamaki Fefe. Ba a ganin ku, ba labarin ku, nace to ko dai an ƙwace mana ku.
A'a, aljihun na dai shiru dai.
Manci, ka san in ka rubuta mana shiru, mu ma sai ka ga fuskokinmu sun yi shiru.
Shi an magana.
Ɗan Ijiya and the boys.
Sai honorable.
Kun san ina ganin ku ƙarhi nake ji.
Sai honorable.
Ƙarhi nake ji ina ganin ku. So, ku saurara ku ji, Ɗan Ijiya. Wannan maganar nan akwai tana nan, ba manta ne wannan issue naku na yana nan, ban manta ba. Wannan alƙawalin yana nan.
Yana nan wannan alƙawalin, sannan kuma bari ka gani.
Kaga manya ko?
Manci kenan.
Allah dai shi biya
Wannan a ɗan taɓa wannan. Amma wancan magana fa yana wancan magana.
Za a yi ma
Ɗan Ijiya, ba matsala, ba matsala. A ai duka dai da no problem. Ɗan Ijiya and the boys.
Chairman.
Aikin ku na kyau.
Sai ka ji mu.
Aikin ku na kyau. Aikin ku na kyau.
Manci mu dai ba lallaba. Amma dai in wani abu kuma ya samu a taɓo
Ba matsala, ba matsala. Hamid, maganar da muke da kai, 350 ne, 350 million. Insha Allah. To ba komai sa. No problem. To bari in koma ciki. Alright.
Ƙaramin su.
Allah ya taimake Naz.
Pepe. Akwai damuwa fa.
Me matsalar?
Akwai ƙura a ƙasa, ƙaramin su. Yau hanya ba kyau. Ya dace duk yacce za a yi, duk yanda za a yi, kowace hanya za a bi mu shiga cikin gari mu je farauta. Sabida yau lissafin gaba ɗaya ya walwale.
Eh, wannan gaskiya ne. Ya kamata a ce mun fita. Saboda abubuwan suna canzawa ba?
Lissafin gaba ɗaya ya canja. Komai ya taɓarɓare ma.
Wato Nazi, can kwanakin baya mun ɗan yi ta wani iyawo, wato Manci kwata-kwata ba a yi mai ɗan wani wallo ba. Ka gane?
Wai me yasa ba za ku taɓa ganewa ba ne? Me yasa ba za ku taɓa fahimta abin da nake nufi ba ne? Ba fa zai yiwu ba a ce mu mu zauna muna farauta da kanmu, mu je muna wa wani farauta, mu koma karen farautarsa. Haba, ku rinƙa sa lissafi in kuna abu ma.
Wannan gaskiya ne, Naz. Amma idan ka duba, gabaki ɗaya albarkacin waye muke ci? Kusan sai in ce da bazarsa ce muke rawa.
Ƙwarai kuwa.
Don haka, a nawa gani yana da kyau duk lokacin da muka je muka yi farauta, shi ma ya san karen shi ya kamo zomo mana.
Shi an magana, ɗan ƙaramin su.
Ka gane ne? Ba wai na ce mu rabu da ɗan Ijiya ba ne ko mu jaye mai. A'a, ni ba shi ba ne nufi na. Abin da nake nufi shine idan ma muna tare muka yi farauta, mu ne ke aikin nan, mu ne ke duk abin da ake yi, amma yadda aka ga dama ake mana. Wanda mun kai ba da labarinsa ba, sai mu ci gashin kanmu. Kawai shi nake gaya muku, ba wai mu koma karen farauta ba da mutum yana nan da baya nan. Ku sa lissafi da kyau ku gani kuma.
Ƙwarai kuwa Nazi, wala maganar ka wani gefe haka take.
Wannan maganar taku gaskiya ce.
Ya kamata a ce dai kun
gane lissafin. Idan aka yi haka, za mu iya samun mu amfanar da kanmu wani abu, amma kun san kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi.
Yanzu kuka fara lissafin.
Don haka, wannan zai iya yiwuwa. Mu je kawai.
Eh, ya ne, yanzu wanne hannu za mu kama? Na ƙasa za mu je ko na sama?
Eh to, muna iya farawa da na saman, saboda lissafi wani bi idan aka fara shi daga ƙasa ba a samu abin da ake so, amma idan aka ɗauko daga sama, ko da za a kawo ƙasa sai a cimma amsar da ake nema ta fita.
To lallai lallai yau ina son fa in mun ka fita farautar nan ta zan abin da a farauta, saboda akwai kura a ƙasa. Ni ɗai na san jagwal ɗin da na tara wa kaina.
Ba damuwa.
Ba ni wannan taiga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zara.
Sannu da zuwa, baby.
Yawwa. Ya kike?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Zara, gani nan tun ɗazu ke ɗaya nake ta jira wallahi.
Haka dai zaka ce, amma kai kwanan ka biyu ban saka da ido na ba ai.
Haba Zara ta. Wallahi duk abubuwan suka min yawa shi yasa. Kuma inda nake wallahi ina nan ina ta tunanin ki.
Ka tai ka bani da kewanka.
Shi yasa soyayya ki take ƙara shiga cikin zuciyata wallahi Zara.
Ka sa na ji daɗi.
To kin san wani abu, Zara? Yanzu insha Allah zuwa anjima in na koma gida zan kira ki sai mu waya. Kin ja?
Ka yi alƙawari?
Na yi alƙawari insha Allah. I love you.
Love you too.
To ki kula min da kanki, kin ji?
Allah ya kiyaye to.
To sai anjima. Kin ji? Ki kula min da kanki fa.
Ɗan Ijiya.
Ofisa.
Ina fatan ka gane waye a gabanka.
Eh, na gane.
Ka daɗe kana wahalar da hukuma. Mun daɗe muna farautarka. Yau ka faɗa hannun da ba za ka fita ba. Za mu yi ma hukunci daidai da abin da kake aikatawa. Ka ɓata yara sama da 1000 a unguwan nan akan shaye-shaye. Don haka za mu tabbatar da mun ladabtar da kai, mun dawo da kai daidai. Ina fatan ka gane.
Ofisa kenan. Ƙasan nan tamu ce, 'yan siyasa kuma namu na. Na rantse da alƙidan wani baƙaƙu. Ko ka tahi da ni sai na dawo.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Za mu gane ko kai waye.
To shi kenan.
Lokaci yayi da ɗan ijiya zai da na sani, shi da wanda ya yi masa gata gashi mun gani. Duk mahaifi baya son ganin ɗansa a yanayi, shi ko wannan shi ya bai wa ɗa gata za ya gani.